Sirkillen tsohon sarki da aka tsige. Ya tashi ya yi wani irin rawani, wai shi har yanzu sarki ne saboda shirme. Ya je ya tafi Nijar haka kawai ba a gayyace shi ba. Shi ka san wani abu, tura kai ne ba kwarjini, wai so ike sai ya zama mai kima mai mutunci a duniya, kuma bai san cewa kima da mutunci Allah ne ike ba da ita ba shi ba. Amma saboda mutum ne da halinsu ɗaya da jagoran jar hula, aƙidar su ɗaya, ya tashi ya tafi baran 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 ya tafi Nijar, wai dan a ce wai shi ma ya shiga dan ina son mutanen Najeriya. Yaudara ce, kuma ba za ka samu ɗaukaka ba domin baka neme ta wajen Allah ba. Ita kuma ɗaukaka wajen Allah ake neman ta. Don haka kullum wai shi mafarkinsa sai ka zama sarki. Billahi lazi ƙarya haka ke har abada, yanda kakanka bai zama sarki ba har ya mutu, kai ma shi ke nan ba za ka zama sarki ba. Kuma muna ƙalubalantakar gwamnatin Kwankwasiyya, maganar cire sarakunan mu ko taɓa su, wallahi sun taɓo tsuliyar dodo. Demokuraɗiyya ta bamu damar za mu fito mu kare mutuncin jihar Kano, mu kare mutuncin sarakunan mu. Babu wani mutum da ike da watan ya sha giyan mulki zai zo ba kai ba dalili tumɓuke mana sarakuna, ƙarya ne. Amma mu zanga-zanga da zamu haɗa za mu iya tumɓuke gwamnatin Kano a demokuraɗiyya, domin dama al'umma ne suka zaɓe ta. Za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, ba ma jin tsoron wani abu. Don haka kuma hukuma su ringa gaya musu gaskiya. Idan suka ce za su yi wannan watan tsigen sarakunanmu, to ina ganin DSS su gaya musu gaskiya, akwai bakar rigima a jihar Kano akan wannan. Don haka su gaya musu gaskiya. Amma idan suka ce za su yi, wallahi sai ta ce wannan rigima ta tafi da gwamnatinsu. Domin ina gaya maka za mu fito mu kare mutuncin sarakunan. Kai kuma wannan tsohon sarki da ka je Nijar zirgilli, ka tafi Nijar ba wannan ya aike ka, saboda iya yi irin naka ka tafi, kai ma a san cewa ka tafi akan wakilcin sarki, ka je ka zamu waɗannan sojojin marasa da'a. Inda kake baka da da'a a siyasa, haka ba su da da'a a gidan soja. To don haka mulki dai a Kano har abada ba za ka yi sarauta ba, sai dai ka je can kai ta yin wannan naɗin naka a Kaduna ko kuma a Lagos, amma har abada ba za ka komo mana jihar Kano ba. Don haka ba gwanin kai mana ba, kuma baka je da yawun mu ba mu mutanen Kano. Kada ma ka ce da yawun mu ka je, baka je da yawun mu ba, domin mutane ne wanda muka san girman mutane, muka san mutuncin mutane, muka san kimar mutane, ba irin ka ba.